Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, mai magana Imajiddini Kabiru Gagarawa, daraktan wannan shiri da za ku kalla na jami'in tsaro. Ina taya ɗaukakin mutanen duniya barka da sallah. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma nuna mana na wasu shekaru masu zuwa.
Sunana Mukutar Awaisu Alhaji Aminu a cikin fim ɗin Jami'in Tsaro. Ina taya ku murnar hafi sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Hassan Tsoho, Ofisa Yawo a cikin shirin jami'in tsaro. Ina taya yan uwa da abokan arziki barka da sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina taya yan uwa musulmai barka da sallah. Sunana Jibran Aminu Haruna, Gagara Local Government Area, Jigawa State, unguwar dandalin Dan Wandara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Abdullahi Shaba a shirin fim ɗin jami'in tsaro. Ina taya kowa da kowa barka da sallah.
Assalamu alaikum masoya masu kallon mu. Da farko dai sunana Usman Nafi, Umar Jaba a cikin jami'in tsaro. Ina taya ku murna da kuma barka da sallah. Da fatan an yi sallah lafiya.
Labarin barkwanci mai cike da tashin tashina a cikinsa mai taken Ilu tafiya auren Sambisa.
Ina ruwanka da ni bako ne, kawai na tambaye ka in ka sani kawai ka bani amsa.
Ilu tafiya auren Sambisa.
Idan kai na akwai wani gida to ba hiwa mai farin gate ba hiwa akwai wani.
Labari tsarawa Muhammad Sani Ibrahim Satiya, Ahmad Hassan Tsoho, Ilu tafiya auren Sambisa. Shirin barkwanci ne ƙarƙashin jagorancin kamfanin Five Star Film Production suka kawo muku wannan shiri mai taken Ilu tafiya auren Sambisa.
Wai dan girman Allah ba za ka ke canza wannan rigar ba, ni fa na tsane ta ma an gaya ma kwata kwata wallahi tallahi. Kai in zo garin gwaci.
Neme shi kan YouTube channel ta Jarma TV. Ilu tafiya auren Sambisa. Ku ƙayatu ku nishaɗantu da wannan shiri mai taken Ilu tafiya auren Sambisa.
Ina za ka, me za ka yi, gunwa za ka? Ko ɗan jarida ai sai haka.
Ilu tafiya auren Sambisa. Mataimakin mai bada umarni Ahmad Hassan Tsoho. Ilu tafiya auren Sambisa.
Kajin na ne suka mutu duka? Inna lillahi kai kajin na.
Ilu tafiya auren Sambisa. Bada umarnin shirin Muhammad Sani Ibrahim Satiya. Ilu tafiya auren Sambisa.
To he masifa kake.
Wallahi tallahi wani yaro ne wai shi bako yake bata mai. Wani yaro ne wannan?
Ibrahim ba haƙuri dan na san yana da zuciya.
Ilu tafiya auren Sambisa.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro.
Bayan kwararan hujjojin da Ibrahim Sayyid ya gabatar a gaban kotu, wannan kotu mai albarka ta gamsu da kwararan hujjojin da Ibrahim Sayyid ya gabatar. Ta kuma yankewa Kasim Ali zama har na mako 4 a gidan kaso, daga bisani kuma a harbe shi. Kana ba a yarda ba ko ziyara a kaiwa Kasim Ali gidan kaso.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari. Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in.
Salamu alaikum.
Wani abinci da aka aiko gidan wannan yarin. Ina tabbatar maka da kan cewa babu wani kayan abinci da aka aiko gidan wannan yarin tun na wancan watan ne. Kuma karin kai ka da nisa, kayan abincin gidan wannan yarin ya kusa karewa. Ko duk wanda ya ce muna ɗaukan kayan abinci muna fita da shi, to ya ɗau hakinmu. Kuma wannan gidan yarin kuma ba a kawo kayan abincin da yake isar mutane. Balantana ka sata ka fita da shi. Idan kuna zargin muna satar kayan abincin gidan yari, to wallahi shari'a ce za ta raba mu da ku. Ka ji abin da na gaya ma.
Yari, gidan yari.
Kana abu kanka da kafarka, amma mutane kawai suna zargin ka.
Ya rabbi ya Ubangiji, ka nuna mana ran da zan fita daga gidan yarin nan.
Ko kai tasiri so kake ka fita daga cikin gidan nan? Sai yanzu ka tabbatar min da baka da hankali.
Menene abu rahin hankali? Wannan gidan gidan zama ne?
Ni dai abuna gidan zama ne. Da safe a baka biredi, da rana a baka dambu. To ni ne zai dame ni. Ko banza kaga na mori gwamnati ta wannan fannin.
Duk inda ake neman asararre aka same ka an gama. In dai ya kawar gidan yarin zan mori gwamnati, gara in mutu ban more ta ba.
Ai yadda zan yi da kai ba za ka gane ba ne. Ko banza idan ka shigo gidan nan, ai za a ke ciyar da kai ko dan kar ka mutu.
Kai dai kana nufin baka iya ciyar da kanka.
Eh ƙwarai, wannan dalilin ne yasa nake aikata laifi a kawo ni gidan yari domin ake ci da ni abinci kyauta.
Duniya kenan, inda ranka zaka sha kallo. Kai saboda ake ci da kai kenan kake aikata laifi a kawo ka gidan yari.
Kwarai, kada ka zata ni barawo ne, ba barawo ba ne, ciki na ne ya kawo ni gidan nan. Na iya ci da kaina, ba za a gani a gidan nan ba. Duk harkar banza ko ina take za mu bi ta.
Kai ba ka jin takaici akan dukan da ake ma a gidan nan kullum?
Ni ina ruwa na, inda zan samu abincin nan na ranar nan, ai ni na gama.
Tab, gaskiya ne abokina, Allah baka lafiya. Domin jinya ce take damun ka.
Ba wata jinya, kawai rayin zuciya ne ke damuna.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan.
Ba ka siyan fura.
Ina kama nono, me ne ke faruwa kan guri na?
Ni wani bako ne fa.
Haba!
Allah kuwa.
Ya kamannin suke ne?
Eh to yana da buzu-buzun gashi, kuma yana da ɗan tsatsamin ciki. Amma da ka gan shi ya kwana biya duniya.
To Allah dai ya sa, kada ya karɓe sarautar sarkin gidan nan. Da nake ji da ita Sani Sani.
Haba dai, ai da ka kai ba wani sarkin gida a gidan nan. Idan ka ga an yi wani sarkin gida a gidan nan, to fita kai daga gidan nan.
Duk da kai munafiki ne Sani Sani. Wani lokacin kana ƙoƙarin ta dace. Amma yanzu me ke tafi da kai?
Ofisa Kabir ne ya ce zo in karɓin kulli a gonka. Ya kamata ka hanzarta sarkin gida, bakon mu za a ɗauko ka.
Gidan yari, gidan yari.
Daga yau kaka sake ce wannan mutumin bakon mu. Kowa ma bako ne a gidan nan. Ko kai a nan gida ka haife ka?
A'a.
Mai zai kai mu kullum. Ofisa Kabir ka san shi ma bai da guri.
Gidan yari, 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 gidan yari.
Kai, kai, kai! Wani Kasim Ali za a ciwa mutunci? Har za a kawo ni bursu? Ni ɗin nan da girma na? Mutumin da ake jin tsoro amma wani yau ka gani wani za a ciwa mutunci. Ni Kasim Ali za a kawo bursu? Ina da manya kuma na san su amma sanin su ya zama aikin banza, amma wani za a kama ni a kawo ni bursu? Kai! Kai!
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Allah ga kayan nan. Ka cire wannan nan jikin ka sa wannan ana jima zan zo in ɗauke su.
Kai, ka san wane ne ni da za ka watso min kaya haka? Ba za ka zo ka ban musu hannu da hannu? Har za ka ce wani wani canja kaya kafin ka dawo?
Kai, duk wani ɗan iska mu muke gyara mai zama. Idan ba za ka samu yanzu cikin ka ne.
To me yake kallo na? Ko a gaban ka zan tuɓe kayan sa?
Ka ji dai abin da na gaya ma, ƙaramin ɗan iska.
Sai yanzu na tabbatar da duniya tana sauyawa. Yanzu inda ne ya isa har in yi magana ya tanka mu. Aikin banza aikin hoto.
Idan ba sa ba ma ni a gidan yarin nan zan mutu.
Me yasa ka ce haka?
To yau shekara ta 5 a gidan nan ban san ina na dosa ba.
Sai shigo da mutane ake ana fitarwa, amma ni shiru kake ji. Kuma ni abin da ya fi damu, ba a kawo wani abu mai ɗan daɗi ko gina jiki a cikin gidan nan.
To dan Allah, me ka aikata aka kawo ka gidan nan?
Wani ɗan agwagwa ne na sata wanda ko gashin jela bai gama haɗawa ba. Shi ne ya kawo ni gidan nan, amma dan rashin imani har yanzu ba ta kaina ba.
Amma duk inda ake neman asararre aka same ka an gama. Ka rasa abin da aka sata yi ɗan agwagwa. Ɗan agwagwan mu wanda ko gashin jela bai gama haɗawa ba.
A ba ka gana jib kakka ne muka gaya magana banza mana ba na gaya ma wannan sirrin ba ne zaka ci mun mutunci.
Gidan yari, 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 gidan yari. Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro shi ke ba da tsaro. Jami'in tsaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kare arziki tana nema ta same ni.
Jami'in tsaro.
Salo, ya za a ke nema a cuce ni in sai jakai guda 300 a ce babu guda uku a ciki? A rayuwata ba na so in ke kasuwanci da munafiki. Saboda haka duk inda wannan jakunan suke guda uku a nemo min kayana. Dan ba haka ba shari'a ce za ta raba mu da mutum. Ka ji dai abin da na faɗa ma, kawai a nemo min jakuna na guda uku kawai. Yanzu duniya babu tabbas, duk wanda ka yarda da shi sai yake nema ci maka amana. Amana ta yi karanci, ban san me yasa ba. Yanzu fa ta kai ta kawo yaron ya tsinci kuɗi baya faɗa a gida saboda tsabar munafurci. Shalo? Kawu Dillali, kana ji na? Duk inda jakuna na suke guda uku a nemo min kayana. Idan ba haka ba ni zan ɗau mataki. A'a, kowa ya ha'inci. Na rantse da Allah sai sun nemo min jakuna na. In ba haka ba kwa za su ga abin da zai faru.
Ibrahim Said, na kira ka ne domin ƙara jinjina maka fa magana ta gaskiya. Ka yi ƙoƙari akan yadda ka jajirce, ka turke Kasim Ali a gaban kotu, wanda ya jawo haka yanzu yana gidan yari, kuma kotu ta yi ƙoƙari wajen yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
To ina godiya ranka ya daɗe, hakan ya samo asali ne akan horon da ka bani na riƙon amana da jajircewa akan aiki.
Gaskiya ne wannan Ibrahim Said, yanzu komai yana tafiya normal, babu wata matsala ko?
Eh ranka daɗe, babu wata matsala, komai yana tafiya kan tsari. Sai dai ku ci gaba da mana addu'a, domin an ce addu'a takobin mummuni ce.
To shikenan Ibrahim Said.
Sanin kanka ne Kasim Ali bai da gaskiya. Amma ƙoƙarin da zan muku a nan shine yanda za a yi za mu shiga mu fita domin a yi wa Ibrahim Sayyid transfer. Haka kafin a kawo wani jami'in kun riga kun shawo kan matsala. Haba Abubakar, dan ina aiki a ofishin ministan tsaro ba na nufin komai zan iya yi ba. Ita ma wannan transfer dole sai na shiga na fita za ta yi. Ni dai alƙawarin da na muku, na yi wa Ibrahim Sayyid transfer. Daga shi babu wata hanya da zan iya bi wacce zan iya muku. Sannan kar ku sake ku nuna wa duniya ina da sa hannu wajen yi masa transfer. Dan Allah Abubakar ku riƙe min wannan alƙawarin. Shikenan sai an jima. Aiki ja. Yanzu ko ta ina zan fara? Ina zaman zama na jefa na problem.
Tufka miki fata baya kawai tana warwarewa.
Kamar ya kenan Ibrahim sai.
Maimakon da muka kama Kasim Ali muka miƙa ga kotu, ita kuma kotu yanke mai hukunci take, sai aka miƙa gidan kaso, sai ya mako 4 tukuna za a harbe.
Haka ne zancen ka Ibrahim sai, amma wani hanzari ba gudu ba. Ai mako 4 aka bashi. Daga nan kuma sai kiyamar Allah.
Haka ne yawo. To ni fa yawo zan yi wajen gida domin ɗazu kawu ya magana yana son gani. Amma kafin in je zan je gida in watsa ruwa, amma ban san abin da yasa yake nema na ba, sai na je zan ji. Amma saboda haka kai ka wuce ofis, in na je na da sai mu haɗu.
To Ibrahim Said.
Daga yau za mu rage sa uniform saboda tsaro ba don tsoro ba.
Ibrahim Said ga ruwan na.
Kafa aka tsaya ko ina kawai ka wuce ofis, saboda ni ma idan na je mun gaisa da kawu ba abin da zan yi zan tafi ofis.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke.
Amma wannan mutumin ne ya gani ya tsaya. To me yasa ya tsaya?
Ibrahim sai ya ka tsaya ka taho mana.
Kai wane ne? Me kake nema a gare ni ka zo ka tare ni a hanya?
Rayuwar ka nake nema, kuma ni ne zan kawo ƙarshen ka Ibrahim sai.
Shi ke ba da tsaro.
Ka taho mana mu gwabza, ko kai ba namiji ba ne Ibrahim sai.
Ai kai ya kamata ka taho mu gwabza tunda kai ka tare ni da faɗa. Hello? Ah, shikenan wa, shikenan wa. Da ba ka tsana baka da wallahi da ka kwana a sai.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro.
Na wuni kawo.
Lafiya.
Na je gidan ai ban ganka ba.
Na gaji da jiran ka ne, yasa na tona bu nake rage aiki. Dalilin da yasa na kira ka, magana ta mu ba ta tsayawa ba ce, ko dan mu dan zauna. Bismillah.
Wala an dan uzuri ne ya tare ni a hanyar zuwa gidan naka, yasa ban same ka ba, na taho lambu.
Kamar ba ka san ina nan.
Kawu, ana san baka da wani guri da ya wuce nan. Yasa da ban ganka a gida ba, na taho lambu.
To ka kyauta Ibrahim sai. Inda yasa na kira ka shine daman magana ce akan Kasim Ali da ka damƙa shi a kotu, yanzu haka yana gidan yari.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in.
To shikenan, na gode da wannan shawarar da ka bani kawu.
Jakai guda 300 fa na siya, kuma a ce an rasa guda uku. A rayuwata na tsani in ke kasuwanci da munafiki. Saboda haka wannan jakunan da suka bata guda uku sai an nemo mun kayana. Saboda haka idan ba a damun da su ba, shari'a ce za ta raba mu da mutum.
Magana ta gaskiya Alhaji Aminu, sai dai in zambatar ka aka yi, amma a ce jakai ɗai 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 har guda uku a wannan yanayin da ake ciki, a ce sun bata.
Mujahid, to yanzu menene mafita?
Ka nuna musu kai ba baka yadda ba. Duk yadda jakunan ka suke su nemo masu. Idan kuma ba haka ba, ka nuna kawai za ka haɗa su da hukuma.
To shikenan, ai tun ranar da suka faɗa mini a take a lokacin na ce musu ban yadda ba.
Su nemo ma jakunan ka ko?
Eh, idan kuma ba su fito min da jakuna na ba, shari'a za ta raba mu da su.
Sai ka yi da gaske fa, Alhaji Aminu, ina baka shawara. Sai ka yi da gaske, wallahi in ba haka ba kuwa, wala za su yi haka musulla. Dan yanzu duniyar nan wanda ka yadda da shi shine yake fara cin amanar ka. Ka san yanzu yanda rayuwar nan take. Saboda haka yanzu fi sabilillahi aka ce jakuna uku sun bata, ai sun cinye bari ba. Saboda haka kada ka yadda duk yadda za a yi su nemo ma jakunanka. In ba haka ba kwa, ka je ka damfara su a kotu a yi shari'a. Da ka karɓi kuɗin nan ka zo bankin mu, akwai rishe na kasuwanci da muke so mu haɗa. In ka zo ka sa hannun jari, ina gaya ma nan da shekara 2 in Allah ya da wallahi da ka ji ana kawai ka haye duk garin nan ba wanda zai kai ka kuɗi.
To shikenan, na gode da wannan shawara da ka bani Mujashi.
Ka tashi kar kai ƙasa a gwiwa, ka je ka samu kawo ka sanar da ni abin da yake faruwa. Kada ka ɗau hukunci su gaba ka kyauta. Yanzu ka tashi ka je ka gaya masa abin da yake faruwa a cikin daren da kar kai ƙasa a gwiwa.
To shikenan, na gode da abin da shawarar da ka bani.
Yawwa shine, ko ka je ka gaya masa.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro, ko gurin ba da horo.
Komai ya lalace. Hai, shiru ne fa.
Ina jin kafin mu zo nan gurin an sanar da criminal ɗin nan.
Ni ma fa haka nake tunani. Amma fa bara na sanarwa oga tunda mun zo ba kowa abu.
Haka ne Ibrahim Said, ya kamata mu sanar masa saboda kar a ce ba mu zo.
Ko gurin ba da horo.
Gudu na isa. Hakikanin gaskiya ya labai, ina tunanin ba an sanar musu saboda mun zo ba kowa abu. Amma idan kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za a haɗu yallaɓai. Asuba ta gari yallaɓai. Na ga dare yayi, ya kamata mun koma ofis saboda akwai abin da za mu yi.
To shikenan Ibrahim Said.
Amma fa da mun kama wani abun nan da ya gane ba shi da wayo.
Zancen ka dutse Ibrahim Said. Amma duk da wannan gwagwarmayar da muke sha, amma wasu a banza suke ganin ɗan sanda. Yanzu haka wani yana can yana bacci. Amma mu mun hana idon mu bacci. Ba don komi ba, sai don mu kare dukiyoyinsu da rayukansu.
Ya za a yi? Babu komai. Idan wani yana ma kallon mutumin banza, wani kallon mutumin arziki yake ma. Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne. Muddin ka riƙe tsoron Allah, da wannan aikin ma za ka iya shiga aljanna. In dai ka yi aikin ɗan sandan tsakani ga Allah.
Kawai wasu ne daga cikin mutane. Idan kana aikin ɗan sanda, gani suke kai mai cin hanci ne.
Ya'u, ka daina damuwa da wannan magana. Akwai wasu daga cikin mutane da ba sa mana wannan kallon. Da wannan nake jan hankalinka. Ka riƙe gaskiya da riƙon amana.
Na gode da wannan shawara. Shi yasa nake son aiki da kai Ibrahim Said.
Duk ƙanƙantar albashinka, ka yi haƙuri da shi. Wata rana sai labari. Ya'u, mu tafi ofis. Don in muka zauna a nan, wannan zancen ba ƙarewa zai ba. Dan duk abin da muke yi, Allah yana gani. Domin kowannenmu sai da yawa ƙasa alƙawari, kai ka sani a wurin ba da horo. Ka ji tsoron Allah a wajen gudanar da aiki. Ba ka na tsoron na gaba da kai ba. Ko da za ka rasa aikin, in dai akan saɓa wa Allah ne, ka bar shi, gwara ka rasa aikin naka. Mu je ofis.
Tsaro. Jami'in tsaro. Jami'in tsaro.
Haji Aminu, kai ne da wannan daren?
Raina ne a ɓace.
To mu zauna.
Wanda ake nema a cuce ina ya ga ta zama kawu.
Alhaji Aminu, wai menene ke faruwa?
Jakai ne na siya guda 300 kuma an lissafa su babu guda uku a ciki.
Ina nufin guda uku ne ba su cika ba.
Eh kawu.
Dan Allah kai haƙuri. To da ni wane ne dillalin?
Audu garkuwa ne.
To dan Allah Alhaji Aminu kai haƙuri. Yadda muka yi da shi zaka ji.
Kana nufin zaka same shi ne?
Kwarai da gaske.
Kawai ana nema a cuce ni.
Allah ka kwantar da hankalinka Alhaji Aminu. Insha Allah rabbi zan same shi.
Kawu dillali, karfa in ji shiru. Karfa in ji shiru. Karfa in ji shiru.
Ni ban taɓa ganin rikitaccen mutum irin wannan ba. Kai, ina fa kasuwar fa bai bani dillalanci ba. Matsala ta taso ya taso ya zo wajena. Sabga ba sai Alhaji Aminu, amma duk yadda muka rigi zan sami in sanar masa. To amma dai na san Audu dillali ba zai cuce shi ba, amma dai zan same shi.
Ko gurin ba da horo. Jami'in tsaro.
Bara na gaya ma gaskiya, ni fa ko da tsiya-tsiya sai na yi tazarce. Wannan kujerar tawa ta rep, wallahi ba zan bari ta banni ba. Ina nan na yi tanadin kayan da zan raba ranar zaɓe. Kuma idan ba za ka ci gaba da tallata ni ba, kada ka ƙara zuwa inda nake. Na gaya ma haka, kai waye? Idan kana so mu ci gaba da alaƙa da kai, ka ci gaba da tallata ni, idan kuma ba ka so to. Ka ce me? Ni fa yanzu ba na so in ƙara jin maganar Kasim Ali, domin ni yanzu babu ni babu Kasim Ali. Tun a satin baya na fuskanci Kasim Ali mutumin banza ne. Shi ne dalilin da ya sa na raba alaƙa ta da shi. Kada ka ƙara haɗa da Kasim Ali, domin ni yanzu jama'a nake nema. Idan kuma ka ƙara kawo min maganar Kasim Ali, to shari'a ce za ta raba ni da kai. Na dai gaya maka babu ni babu Kasim Ali, amma kuma yanzu a ci gaba da tallata. Eh? Eh, to yanzu ku zo ku karɓi kuɗin fasta. Sai an jima, ku zo ku karɓa fa. To, ni da Kasim Ali, ai sai bayan na ci zaɓe. In ko ban ci zaɓe ba, babu ni babu Kasim Ali. Hauka ake?
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Wai ni yau Kasim Ali aka kawo gidan yari, har na kai mako guda babu wanda ya kawo min ɗauki. Kai, babban abin da yake min ciwo, ina da manya a ƙasa amma babu wanda ya waiwace ni. Kai, kai, kai! Mako 4 aka yanke min hukunci, yanzu na ci ɗaya.
Dole in san abin da ya kamata in yi kafin in cika makonnin.
Ina mai baku shawara, kun ga ku yara ne, ku yi wa kanku faɗa. Kuna ƙananu da ku, bai kamata ba a ce kun fara zuwa gidan kaso. Mata yayi a ce kuna cikin makaranta ana koyar da ku karatu, amma ku dube ku ƙananu da ku a gidan kaso. Hakan bai mun daɗi ba. Ya kamata a ce ku yi wa kanku faɗa duk inda iyayenku suke, suna can hankalinsu a tashe. Kuma hakan ya samo asali ne saboda kuna gidan yari, amma dan Allah dan Annabi, idan an fitar da ku a gidan nan, ku yi wa kanku faɗa.
Mun gode da shawarar da ka ba mu, ranka ya daɗe.
Ni fa shawarar nan da ya ba mu ta yi ga ta fita ne.
Ni da gaskiya na ɗauka.
Ko da me?
A gaskiya gaya mana.
Ni ma fa mutumin banza ne. Tun da aka mu gidan da ka taɓa ganin an ba mu shayi da madara? To ana kawowa su suke karɓewa suna shanyewa. Kuwa ni ma ɓarawo ne, kai asiri ne bai tono ba. Ai yake ba mu wata shawarar shi ta banza da.
Amma ita gaskiya gaskiya ce, inda ya gaya mana ita. Kawai mu yi amfani da ita. Kawai kan mu da mana sauran suke a cikin gidan nan.
Idan ka ɗauka ni ba ɗauka zan yi ba, kawai mu tafi a kan ka ɓata mun rai.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Abokina, na ji wani labari a cikin ya tashi.
Wani labari kuma?
Sai an ce wannan agwagwa kasa ta kawo cikin gidan nan. Wannan agwagwan ba ko gayan jira bai gama haɗawa ba.
Ku fanke a cikin burɗaɗe, eh ma na san laifi ka aikata aka kawo gidan nan. Tunda kowa ya san gidan nan ba karatu ake ɗorawa ba. Ƙwarorin karatu aka kawo ga gidan nan. Ba akwai yan muna. Ke da dama ni babu ni babu. Duk wanda ya mun kankara sai na mai ita. Ko kai ka ƙara shiga haka.
Kai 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 kai. Kai, ina takardun da aka ce ka ɗauko?
Ina bai ka.
Wuce ofis. Kai bala nan gaje. Wuce ofis ba.
Gidan yari, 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 gidan yari.
Dogon ɗaki duk kun musu
Eh, yalla bai.
Me yake faruwa na ganka da su Bala Dangaji?
Duba aikin sa.
Bala Dangaji sarkin gida. Me yasa ka fiye rigima ne? Duk da ban san abin da yake faruwa ba, wallahi na san kai ne baka da gaskiya. Me yake faruwa?
Yalla bai, kawai na to shine tare ne ta kokara.
Dama na san halinka Bala Dangaji. Kai ne baka da gaskiya. Ofisa Kabir, a jiya sahi a sai rufe.
Okay sir.
Kai kuma ka tsaya, akwai zancen da za mu yi.
Yalla bai.
Ina mai baka shawara, ka daina biye Bala Dangaje don zai iya illata ka.
Na gode da wannan shawarar da ka bani yalla bai, zan iya tafiya.
Wurin me kake yi? Ko dan je ka?
Na gode ranka.
Ko ba za ka tafi ba ne ba? Na ga yan iska kala kala Bala Dangaji a gidan nan. Saboda haka ka bi ni a hankula.
To gaskiya Allah bai ka bi ni hankula.
Kai Bala Dangaji, ka bi ni a hankula, ni ma fa ina da dattin kan nan. Ko ba ka tafi ba ne, mu je.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro.
Muhammad, karfa a mu da kai.
Wai me ke faruwa ne?
Jakunan nan da na siya a gurin ku ba su kai guda 300 ba.
Kamar ya ba su kai 300 ba. Kun lissafa su kuwa?
Eh.
Wane ne ya lissafa su?
Umar Tanki ne ya lissafa min su kuma ya tabbatar min da ba su cika ba.
Haba Alhaji, ka nemi mutum mai nutsuwa ya lissafa jakunan nan. Ta yaya za ka ɗauki lissafin jakai ka ba Umar Tanki? Mutumin da kullum a buge yake. Yawwa, to kana ji ko? Ka samu wani mai nutsuwa ya lissafa su. Idan ya lissafa su, sai ka kira ni.
To shikenan, ba a ƙinta mutum.
Shikenan Alhaji, shikenan, sai an jima, sai an jima. Haba, banda ma dai Alhaji, me za ka ɗauki lissafi ka ba wa Umar Tanki? Mutumin da kullum a buge yake, ka nemi mutum nutsatse mana ya ma lissafi.
Kana ma'aikacin banki, ina kai ina ba da bayanai akan Kasim Ali.
Kai a tunaninka abin da na yi kuskure ne ko kuma daidai?
Kuskure ka aikata mana.
Kuskure? Yanzu wannan abin da na yi kuskure ne? Dan na bawa Ibrahim Sayyid bayanai akan Kasim Ali na yi kuskure? To ai ya kamata ka fito midiya ka shaida cewa duniya cewa abin da na aikata kuskure ne. Idan kai wannan shine za ka tabbatar min da cewa na aikata kuskure.
To midiya, in ce abin da ka aikata kuskure ne, ga zaɓe yana zuwa, so kake jama'a suke zaɓa ta kenan.
Wani rabin ma da waki kenan. Kaga kenan idan ka fito ka nuna wa duniya abin da na yi kuskure ne, kai za ka rasa mutane kenan. Kaga kenan ni abin da na aikata daidai ne. Ai da kana ganin abin da za ka yi daidai ne, ai da sai ka fito midiya ka ce abin da na yi kazafi na yi wa Kasim Ali. To kaga yanzu kana nuna cewa ba za ka fito ba, in ka fito kai magana za ka rasa mutane, za ka rasa magoya baya. Wannan shine tabbatar min da cewa ka daina rakiyar Kasim Ali. In jama'a ma suka gano wallahi kana da alaka da Kasim Ali, babu wanda zai zaɓe ka. Saboda haka kai shiru da bakinka, kai shiru da bakinka, ka bari a yanke mai hukuncin daidai da abin da ya aikata.
To shikenan Mujahid, a bar wannan maganar, kuɗi nake buƙata.
To shikenan. Ai na ɗau zaka mun taurin kai wani rabin. Billahi lazi da kaga yadda jama'a za su ma billahi lazi. Za a samu kuɗi. Amma gaskiya ba lallai ka samu kuɗin da kake buƙata ba.
To shikenan zan ma magana, amma magana da muka yi da kai akan Kasim Ali a bar ta a nan.
To ai ni tun a nan gurin ma na bata. Amma daga lokacin da ka ƙara kira na akan maganar Kasim Ali, kuma ka nemi ka bani rashin gaskiya, to billahi lazi rikodin zan yi ko in laɓe da wani abu in ɗauki bidiyon in watsa duniya ga baki ɗaya ta fanjama fanjam, darajar ka ta zube.
Ni baki na ai ƙanin kafata, ba zan ƙara yin maganar Kasim Ali ba.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro, ko gurin ba da horo.
Wannan wani irin rashin imani ne?
Yanzu ka dubi wannan yaron.
An kashe shi ba tare da aikata laifin komai ba.
Haka ne Ibrahim sai. Dama wannan ƙasar ta ma ya ta gada. Mutum sai ya aikata abin da ya ga dama. Babu abin da za a iya masa muddin yana da manya a ƙasa.
Amma babu komai, in babu nan ai akwai kiyama Allah.
Wannan gaskiya ne Ibrahim sai.
Alo? Yalla bai, mun zo gun. Ba mu samu kowa ba a gurin, sai gawa muka tarar a gurin. Ta aiki na yalla bai. Ya'u, ka je ka sanar da su Salisu, ku zo ku ɗauke nan gawar sai ku je ku kai ta can mutuware.
Okay sir.
Salamu alaikum. Umar, kana ji na? Wannan umarni ne nake baka ba shawara ba. A nan gida ne akwai wani Ibrahim Sayyid, shi nake so a yi wa transfer daga nan zuwa kwana 5. Ina mai tabbatar maka idan ba a mai wannan transfer ba ranka zai mugun ɓaci. Wannan umarni ne nake baka. To ni ina ruwana da gaskiyar da yake da ita. Wannan umarni ne nake baka, kai abin da zaka ɓata min rai. Don haka a cikin wannan fiyu kwanakin, wannan 'yan kwanakin da nake so da na gaya ma kwana 5 a ciki nake so a yi wannan transfer. Idan ba haka ba kuma ranka zai ɓaci. Salamu alaikum. Kamar yadda na muku alƙawari, cikin ikon Allah nan da kwana 5 za a yi wa Ibrahim Sayyid transfer nan. Daga wannan kar ku ƙara zuwa gurina neman wani taimako don girman Allah, musamman ma taimako idan ya haɗa da Kasim Ali. Ku bar ni nima in tsira da mutuncina da kuma aikina. Gashi kun sa na yi wa mutumin da bai ji ba bai gani ba transfer. Sanin kanku wannan abun kuskure ne. To daga yanzu kar ku ƙara neman wani abu daga gare ni. Taimakon da zan muku kenan akan Kasim Ali. Don haka sai an jima. Kuma don Allah ina roƙonka kamar yadda na roƙe ka a baya. Kar ku nuna duniya ina da sa hannu wajen yi wa Ibrahim Sayyid transfer. Yawwa to shikenan sai an jima. Wannan rigima kuma in Allah da mun fita da ita. Su burin sai sun kuɓutar da Kasim Ali. In Allah da sai an hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Yi wa Ibrahim Sayyid transfer, ai babu abin da zai dakata.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Alasa yana magana da Mujashid, ma'aikacin banki.
Eh, kana magana da shi.
Kana magana da Ishaqa ɗan jarida. Na kira ka bidiyo call ne domin maka wasu 'yan tambayoyi. An ce kai ne ka bada bayanan Kasim Ali.
Kwarai da gaske ni ne na bada bayanan Kasim Ali wa Ibrahim Sayyid. Shi kuma Ibrahim Sayyid ya yi amfani da shi ya gurfanar da shi a gaban kotu.
Ba ka tsoron wani abu ya je da sanadin bayanan da ka fitar na Kasim Ali?
Ba na tsoron komai, saboda ni abin alkhairi ne, kuma idan kai abin alkhairi a rayuwa baka taɓewa, kuma shi Allah yana tare da mai gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Kasim Ali ya taɓa zuwa ya same ka ne?
Ya taɓa zuwa ya tadda ni a gida akan wasu bayanai da yake so na bashi ko na duba masa. So muka samu wata 'yar matsala da shi, to aka yi amfani aka yaudare sa, aka sa mai bullet ɗin roba a bindigarsa wanda ya harbe ni. Duk wannan yaran da suke kewaye a jikinsa yi majoritan su 'yan sanda ne.
Ya san da hakan?
Ya san da hakan. Bayan Ibrahim Sayyid ya kama shi, a lokacin ya sanar masa da cewa ban mutu ba, kuma ni ne na bashi bayanansa har ya samu dama ya kama shi.
To na gode da wannan amsoshi da ka bani.
To ko da kana buƙatar wasu tambayoyi za ka iya mun magana, insha Allah zan baka lokaci. Dole ake hukunta ire-iren su Kasim Ali ko don duniya ta zauna lafiya, ko don ire-iren su tabbatar fa da za a iya hukunta su ko ya gano su ne ba a yi ba. Haba, mutum ya zo ya addabi mutane, mutum kisa bai mai da yi bakin komai ba, ran mutum kamar ranki yake abun Kasim Ali.
Gidan yari, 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 gidan yari.
Kai, kada zan kawo cikin ɗakin nan ka ɗauke ni ƙaramin mutum ba. Ni ne sarkin gida a cikin wannan gida. Saboda haka na gaya ma ne domin ka san yanzu ma wata rigima ta sa kawo ni cikin wannan ɗakin.
Insha Allah zan yi biyayya a gare ka, sarkin gida.
Kawo ka zama na hannun dama na. Ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Tasi'u, kai kuma fa?
Maganar gari, sarkin gida.
Gidan yari, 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 gidan yari.
Duk da dai aiki suke, amma yana sanar da su ko Allah zai sa a dace. Wa ku haɗo yaran nan ku zo, akwai magana.
Sani Sani ya gano wani makirci kenan.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro.
Sani Sani, wai me yake faruwa? Muna aiki ka zo ka dakatar da mu.
Haba ku kai matsalar ka baka da haƙuri. Idan ka bi ni a sannu yau za a ƙara maka kwanan da.
To shikenan, yanzu dai me yake faruwa?
To sarkin gida ne aka mai da hitar. Kuma bai kamata ba a ce mun zauna ba sarkin gida. A taƙaice dai wa ya kamata ya zama sarkin gida?
Babban magana.
Waku, banda abunka, ai shi ya kamata ya zama sarkin gida tunda shi ne munafiki.
Haka ne Sale.
Ni ba duk dai na ga munafiki ba irin Sani Sani.
Ni kake cewa munafiki?
To ba munafiki ba ne ba, kuma kai za mu naɗa sarkin gida a gidan nan tunda kai ne munafiki.
Ba na so, ba za a ci amanar sarkin gida da ni.
Ka ɗauko zancen sarkin gida ka kawo mana.
Sani Sani, ka bar wajen nan yanzu nan, kar ranka ya ɓaci.
Kowa ina daidai da shi a gidan nan. Za a zo raba da za mu haɗu da ku.
Sani, dan Allah kai haƙuri. Kawai dai gani ne kai ya dace ka zama sarkin gida.
Ko na ce maka Sale ba na
To shikenan.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Sale zo. Ba ka so ka zo aiki akan lokaci ko? Ba za ka canja halinka ba. Wallahi zan kai tsurkun ka a mai da kai ɗakin duhu.
Abawa ku, dan Allah kai haƙuri ka rufin asiri, wallahi ba zan ƙara ba.
To shikenan, je ka ci gaba da aikin ka.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro. Jami'in tsaro.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro.
Salamu alaikum.
Ba da horo.
Ina jin kan labai. To babu damuwa, ai dama aikin mu ya gaji haka. Na gode yalla bai. Na gode, na gode. Chap! Transfer a wannan lokacin? Transfer? Chap, idan da gama wahala ta na kama Kasim Ali. Mako kaɗan ya rage in harbe da hannuna za a mun transfer a wannan lokacin. Amma wai ba damuwa, hakan ma nasara ce. Salamu alaikum. Wata Tijjani, kana ji na? Wallahi da aka kira ni daga wajen aiki wai an mun transfer. Nan da kwana 5 zan bar garin nan. Na kira ka ne in sanar maka dan kakka ji labari na bar gari. Allah da yayi ba ni zan kawo ƙarshen Kasim Ali ba. Amma babu damuwa, hakan ma nasara ce. Wannan shine dalilin da yasa na kira ka domin in gaya maka. Sai an jima. Amma dai, amma dai, amma dai. Sun gama da ni, yana da gama wahala ta. Za a kawo wani a banza ya gama aiki.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Allah ja da ran sarkin gida, idan babu damuwa dan Allah in tambaye ka mana.
Da kace Allah, ai ka gama magana. Wani tambaya ce?
Me ka aikata aka kawo ka gidan nan?
Wajen zanga-zanga na jagorantaka. Sanadiyar ta aka kawo ni wannan gida.
Sarkin gida, bari in faɗa ma gaskiya. Babu wani alheri a cikin zanga-zanga, addu'a ita ce mafita.
Addini ya haramta ta domin babu wata zanga-zanga da ta samar da maslaha.
Sai dai ta haifar da tashin hankali da asarar rayuka.
Don haka addu'a ya kamata mu yi wa shugabannin
ba mu musu bore ba.
Allah mai iko, ni dai aran ma nake zaune ban sani ba kenan.
A'a, ni ba alaran ma ba ne, idan baka manta ba na faɗa ma sunana Tasi'u.
Kuma ka ga sunana Bala Dangaji, sarkin gida. Kuma sai yanzu tabbatar da ni ba tsaranka ba ne ba. Ko wallahi ya an zo an canza min daki domin na girma zama da kai. Ofisa Kabir, a zo a canza min daki. Ofisa Kabir, a zo a canza min daki. Ofisa Kabir, a zo a canza min daki. Allah, a zo a canza min daki.
Allah kawo mutane. Ba za a canza ma ɗakin ba, kai abin da za ka yi Bala.
Dan girman Allah ya labai a taimaka canza mai ɗakin nan kamar yadda ya buƙata, domin ni wannan mutumin tsoro ke bani.
To shikenan, kakka da mutasi, za a canza mai ɗaki. Amma ba dan kai ba, ba za a canza masa ba.
Jami'in tsaro.
Wai ya labarin sarkin gida?
Tun wannan rigimar da muka yi da shi aka mai da shi sai.
Ai neman rigima ce da shi.
Ni ban taɓa ganin rigimar mutum ba.
Ai tun da ya yadda aka kai shi gidan yari zai gane kuransa.
Wallahi kuwa.
Gaskiya Bala Dangaji ya shiga uku. Ga inda ofisa Kabir ya sha kodi.
Kaga abin da nake gaya ma ko? Yanzu ma haka wani abin ya aikata.
Da kuma kace yana cikin
Eh, ni dai na san salan kai.
Ɗazu kamar na ji ihunsa ya ce a zuwa canza mai ɗaki.
Oh, to ka gani ina jin canza mai ɗakin da.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Zauna da kai da wannan, shi ne daidai da kai.
Jami'in tsaro.
Wane ne kai? Ka zo ka tara gashi biyu a kanka.
Tambaya kake ko neman sani?
Neman sani yake yi.
To ba za ka sani ba. Ƙaramin tsagera. Daga wannan gari ya bi gidan wannan kasa?
Daga garin babban layi.
Ka sauke jijiyar kan da kake da shi. Ka zo mu haɗa hannu. Za ka samu abin da baka taɓa tunani ba.
Shikenan, babu damuwa.
Jami'in tsaro. Jami'in tsaro. Jami'in tsaro. Shi ke ba da tsaro. Jami'in tsaro. Jami'in
Ibrahim Said, ina takaicin rabuwa da kai. Na so a ce kai ne ka kawo ƙarshen Kasim Ali.
Yawo kar ka damu, wanda zai kawo ƙarshen Kasim Ali yana nan tafi. Kai dai ka riƙe gaskiya da amana, kada ruɗin duniya ya ruɗe ka. Dama wannan aikin namu ya gaji haka.
Kira na a gare ka shine, kai dai ka riƙe gaskiya.
Na gode da wannan shawarar da ka bani, Ibrahim Said. Yanzu kenan na daina ganin ka, Ibrahim Said.
A haba dai, kar ka manta, ai za mu na gaisa a waya.
To shikenan Ibrahim Said, babu damuwa.
To mu je ka raka ni dan na ga dare ya fara yi.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in.
Muhammad, kana ji na? Na samu wani ya lissafa min jakunan nan kamar yadda ka faɗa mini.
To ya aka yi?
Wallahi jakunan nan sun cika cif.
To daga yau kar ka sake ba Umar Tanki lissafi ko na me, idan ba haka ba kuwa zai haɗa ka da mutane. Ƙarshe kuma ka ji kunya, kuma kaga kasuwancinka ne zai lalace.
Kuma wallahi haka ne, domin ya kusa ya haɗa ni da mutane.
Yawa shikenan Alhaji Aminu.
To shikenan Muhammad, na gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Na gode. Kai, a jakunan nan sun cika, rahin lissafi ne kawai na Umar Tanki.
Haba, ni na san rikirkicewa ne kawai irin na Alhaji. In banda ma Alhaji, ya za a ce min jakuna ba su kai 300 ba? Kamar sa sabgar da zaka haɗa da Umar wai sabgar lissafi. Haba, mutumin da kullum yake a bige.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Wai Bala Dangaji, ka kusan fita daga gidan nan kuwa?
Ai insha Allah a yadda nake sa rai. Sati mai zuwa ake sa ran fitar da ni. Tun jiya wani uban gida ya kawo min ziyara. Shi ne ke sanar min da cewa kwantar da hankali zai fitar da ni sati mai zuwa.
To ai kai ka kusan fita ma daga gidan nan. To ni mako 4 ne zan yi. Bayan na yi za a fitar da ni daga gidan nan a je a kashe ni kamar yadda mai shari'a ya ce. Mako 4 fa yana cika, ni fa tamkar kwana na ne ya kare a duniyar nan.
Haba, kuma kana ji kana kallo kuma ka ɗauka ƙara ba?
Ba ni da wannan damar. Bara na gaya ma, wani ɗan sanda ne ya gurfanar da ni a gaban kotu. Tare da ƙwararan hujjoji shine aka yanke min wannan hukuncin. Duk da na san abin da ya gabatar a gaban mai shari'a haka yake a kaina. Amma zan fita daga gidan nan ba tare da an yanke min hukuncin da mai shari'a ya tanadar ba.
Amma Kasim Ali, hakan da kamar wuya, kada ka je ka fada cikin wani ramin garin neman mafita.
Mutumin da yake gabar mutuwa wanne tsoro zai ji ko haɗari?
To shikenan Kasim Ali, tunda ka ƙi abin da na gaya ma, amma fa ina ganin za ka samun matsala.
Baka san wane ne Kasim Ali ba kenan.
Kana gani fa saboda takunkumin da aka sama ko ziyara ba a yadda aka kawo ma ba. A haka kake tunanin ficewa daga gidan nan?
Har yanzu dai baka san da wa kake tare ba kenan. Kawai dai ka yarda da abin da na gaya ma.
To shikenan Kasim Ali.
Ni fa tun da aka ɗauke Ibrahim Said kwata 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 bana jin daɗin aikin nan.
Ya'u, karfa ka manta lokacin da aka ɗauke Ogadini aka kawo jami'i Ibrahim Said, haka kai ta faɗa. Ma yau da gobe ta sa ka saba da Ibrahim Said har kake kewarsa. Shi ma wannan wanda aka kawo yau da gobe za ta sa ka saba da shi.
Haka dai ka ce, amma yi Ibrahim Said na daban ne.
Kawai ni abin da na fuskanta game da Ya'u, ka shaƙu da Ibrahim Said.
Na yi aiki da mutane da yawa, amma ban taɓa haɗuwa da mai riƙon amana irin ta Ibrahim Said.
Kuma fa ka faɗi gaskiya Ya'u, ya labarin wai Kasim Ali?
Ai kwanan Kasim Ali ya kusa ƙarewa, don idan ban manta ba, ya kai mako 2 yanzu a gidan yari. Dama mako 4 aka bashi, kaga yanzu mako 2 ne ya rage a kashe shi.
Kaga shi kenan komai ya zo ƙarshe.
Kamalu, kaga fa dare ya fara yi, ni fa gaskiya gida zan tafi.
Da da ne fa, da na da kinsa zan bace.
Ina za ka bace?
Ɗakin nan.
Bari in gaya ma gaskiya, babu inda zaka. Domin tun da aka fara gina gidan nan ake mai binne ya tsira gama, kama daina tunanin wani bacewa.
Ya masa dai ko ya fahimta.
To idan ji yake da asiri ya kai gidan bursin asiri, sai dai ba gidan yarin kake ba, kama daina wannan tunanin. To bari an faɗa ma gaskiya, duk wani tsafe-tsafen ka da bige-bigen ka babu inda zai kai ka a wannan gidan. To wallahi babu wani tsafi da zaka shigo da shi gidan nan ya tasiri.
Yana ni da dai kuka ne go gidan nan kenan.
Ko ka shigo da tsafi gidan nan tun a bakin gate komai yake warwarewa.
Kai dai ba shi. Ba ƙasa za ka buga ba, buga ƙasa ka ɓace.
Kaka sala, kaka gaya min maganar banza.
To ko za ka dake ni ne?
A kaga da Allah ba ma neman faɗa ba nake, dare ya ni kwanciya ta ma rai.
Ya bi maka har kana wai maganar zaka ɓace, inda ana ɓacewa wani ko awa biya a cikin gidan yari.
Sani Sani, ni wallahi matsala ta da gidan nan, dan mun gidan nan baya jin mai.
Habawa ku, naku ne baya jin mai, amma mu namu yana jin mai.
Kana munafikin gida? Ga ka ga sarkin gida.
Ai dole na ke ji mai.
Wa ku ya kake neman ka gaya mun magana?
Ba gaskiya ga duk gidan nan ba wanda ya kai ka munafurci.
Kai ni kake gawa haka?
An gaya wa ba gaskiya faɗa ba.
To na rantse da Allah wa ku ka sake ka dinga cin dambu a gidan nan ba mai kenan.
Allah Annabi Sani Sani ka taimaka kai haƙuri.
Wai kai baya haƙuri kake, dan Allah ku ka daina baya haƙuri. In dai cin dambu ne a gidan nan ba mai wane bai saba da yi ba.
Dole baya haƙuri, abin da ya kani gidan nan kenan.
Wallahi ka bi na hankula.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro.
Wannan da kuke gani sunansa Umar Jaba, shine babban yaron Kasim Ali, wanda Kasim Ali ya umarce shi da ya harbe kansa matuƙar bai kashe Ibrahim Sayyid ba. Sai dai kuma daga ƙarshe an samu rashin sa'a, Umar Jaba bai samu damar da zai kashe Ibrahim Sayyid ba. Umar Jaba ya nuna wa duniya ya kashe kansa domin biyayya ga Kasim Ali ubangidansa. Sai kuma gashi a karo na biyu ya dawo, ku biyo mu don ganin yadda Umar Jaba ya tsallake harbin da yau kansa.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro.
Abbas, kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Daga nan kar ka tsaya a ko'ina sai a gidan biredin Shanawa. Kada ka sake ka kula kowa sai Shanawa, ka ce ni na aiko ka. Idan ya baka saƙon daga nan kuma ka wuce gidan kaso na Kwari. Duk da in ka je gidan kasan ba lalle su baka dama ka ga Kasim Ali ba. Amma za mu yi amfani da damar mu musu Najeriya.
Ma'ana za mu ba su cin hanci ne idan suka yi gardama?
Ƙwarai kuwa, ashe ka gane lissafin. Duk yanda za a yi ka tabbatar saƙon nan ya je gurin Kasim Ali.
To, babu damuwa.
Ko da nawa ce za ta ɓata. Idan saƙon nan ya je gurin Kasim Ali, lissafi na ya tafi daidai. Ko da sun yi gardama, muddan mun ba su kuɗi, saƙonmu zai je inda muke so.
Kaga har yanzu bai zo ba, kusan awa guda muna ta jiransa.
Ai tun da ya ce yana kan hanya, sai mu ɗan ƙara mai lokaci. Wani lokacin baka da haƙuri yau. Tun da ya ce yana kan hanya, ai sai mu ƙara mai lokaci. Ka san fa yanda tafiya take.
Magana ta gaskiya Kamalu, idan ya ƙara awa ɗaya bai zo ba, tafiya zai.
Kar ka manta fa wannan ma jiran da kake masa a cikin aikin ka kake.
Sai mu taro shi kawai.
Ba da horo.
Kun ga na ɓata muku lokaci ko ban zo da wuri ba ko? Wallahi mota ce ta bani matsala, amma ku yi haƙuri. Mu je ofis.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Wato abokina na ga motar abinci ta shigo gidan taɓa bauni kenan. Ai baka sani ba, majoratin gandirobobin nan azzalumai ne, ba wani abin da za su ba mu wallahi. Ba ai mu dare ba bila ko. Ina jin ma haka ya kamata.
In Allah da ba zan yi wata ɗaya ba zan bar gidan nan zan fita. Allah kuma ka rubuta ka ajiye ka gani.
Na ga mota abinci faɗa ba ta shigo gidan nan.
Ba mafarki kake yi ba.
Da gaske ba nake ma, yau ba dole za mu yi garin bin ajiya ba.
Samari, menene yake tafa da kai?
Yara ce na kawo Kasim Ali.
Baraka jin jama'a gaskiya, kar ka wahalar da kanka. Ba ma bari a ga Kasim Ali.
Amma dai labai da ka taimaka mun na gaishe.
Wahalar da kan naka da kake so kai kenan.
Ba dai wa ganduroban nan Najeriya. To yanzu ba zan iya ganin shi yallaɓai?
Eh, za ka iya ganin sa, amma da sharaɗi minti 2 kaɗai zan baku.
To na gode yallaɓai, amma ni ma ina da nawa sharaɗin.
To ina jin ka.
Duk abin da ka ji ko gani ka gum da bakinka.
Zan je in kira maka shi, amma ka sani. Na baka wannan damar ne don direbobin gidan nan ba sa nan. Ba da suna nan ba zan baka wannan damar ba.
Kai dai kawai je ka kira mun shi, zaka ɓata mun lokaci.
Kasim Ali, wani yaro ya zo neman ka.
Anya kwa? Ka, ni ko wanne yaro ne zai zo nema na? Na san dai na sa Umar Jaba ya kashe kansa. To shikenan mu je.
Kaga hannu bai zo ba, ni ma ke ɓata mun lokaci.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Wane ne kai?
Haba Kasim Ali, kadda wahala ta sa ka fara manta mutane.
Gaskiya na gaya maka, ko kusa ko alama ban san ka ba.
Kasim Ali, kai babba ne, ba na so kana faɗa ina faɗa. Na kawo ma ziyara ne saboda na damu da kai. A tare da ni akwai abincin da ka fi so, wato biredi.
To ni wa ya gaya maka ina buƙatar biredi? Kuma shine abincin da na fi so.
Kasim Ali, kana buƙatar biredin nan. Yanzu ma bakin ciki ne yasa ka nuna baka so.
Ka ɗauke kayan ka koma da shi, ba na so.
Kasim Ali, kana buƙatar biredin nan, kai ne ba za ka gane ba. Kasim Ali, za ka yi da na sani domin a gidan nan ba za ka samu biredin mai daɗin wannan ba.
To ba lokacin ku fa ya kusa karewa.
Kasim Ali, wannan dama ce a gare ka, kar ka sake ta kuɓuce maka.
To shikenan, na gode da ziyara. Ba ni biredin.
Kafin ka bashi biredin, dole fa sai ka ci, domin haka doka ta tanadar mana.
Yalla mai, ban sai ya ci ba, ɗan uwana ne, ba zai kawo abin da zai cutar da ni ba.
To shikenan, tunda ka ce haka.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro, ko gurin ba da horo.
Kamar ni za a kawo ziyara a gidan yari, amma a rasa abin da za a kawo min sai biredi. Har lalacewa ta kai a mun haka? Wallahi tallahi ni na fi ƙarfin wulaƙanci.
Haba Kasim Ali, na ga wanda zai kula da kai a rayuwa. Ka dube ni, ni ma kula da ni, ya kawo min abin da zan rena. To tun da ka ni gidan nan, ba wanda ya kawo wani abu, balle ma a rena.
Wallahi ni dai na fi ƙarfin biredi.
Ba gaskiya ne Kasim Ali.
Shi ne ya tabbatar min da ni da kai akwai bambanci.
In ba ka ci biredin nan ba ka bani, ni ina buƙata.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Kasim Ali, waya ce a cikin biredin nan.
Waya kuma?
Gashi kwa?
Za ka ci biredi?
Haba Kasim Ali, ya za in ga waya a cikin biredin kuma ɗauka in ci? Na sani ko da kowace ma a ciki?
Tabbas Umar Jaba yana raye. Hello? Tabbas na yi mamaki da kake raye har a yanzu. Dama da na ce ka kashe kan naka baka kashe ba.
Ƙwarai kuwa ban harbe kaina ba, amma kuma na nuna a duniya cewa na harbe kaina. Na yi amfani ne da bindiga wadda ƙara take fitarwa amma harsashi baya fita daga cikinta. To da haka na yaudari mutane kan cewa na harbe kaina. Babban dalilin da ya sa na yi haka domin idon duniya ya bar kaina.
To me yasa baka kashe kanka ba a lokacin da na ce ka kashe kanka?
Saboda ni kaɗai na rage maka, idan na kashe kaina wata rana za ka nemi taimakona. A lokacin da za ka nemi taimakon kuma ba na raye. Wannan dalilin shi ne ya sa ban kashe kaina ba a lokacin da ka ce in kashe kaina. Kuma gashi a yanzu zan maka rana. Da na kashe kaina wa kake tunanin zai maka rana? Wannan layin da ka kira ni da shi, sabon layi ne, ba kowa ne ya san ka da shi ba. Na canza maka shi ne saboda tiraki.
Shi yasa nake alfahari da kai. A duk lokacin da nake buƙatar wani abu zan kira ka. To yanzu tun da wannan abin ya faru, wa ya kamata in kira? Wa ya kamata in kira? Wa ya kamata in kira? Wa ya kamata in kira?
Ibrahim Said, barka da wannan lokaci.
Barka ranka dai.
Ai daga saukata nake jin labarin transfer da aka maka. Domin ni bana gari sai da na dawo nake samun labarin amma transfer.
Ai dama ranka daɗe na san baka gari. Da kana gari na san wannan transfer ai da ka kashe ta.
Wannan gaskiya ne. Ubangiji Allah sa hakan ya fi zama alkhairi. Ya labarin Kasim Ali?
Eh, ina tunani yanzu ya shiga mako na huɗu. An yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. A harbe kowa ya huta a rage mugun
Duk da yana da manya a ƙasa, amma a wannan karan insha Allahu sai mun kawo ƙarshen shi. Amin amin Ibrahim Said, na gode.
Jami'in tsaro, Jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro.
Kada ka gaya min maganar banza. Na zo da wani business ne mai kyau, bindigogi nake buƙata masu kyau guda biyu. A wannan harkar bana buƙatar ɓata lokaci. Saboda haka idan ka gama haɗa su, mu haɗu a jan bulo ka bani bindiga in baka kuɗinka. Ina cikin wani tashin hankali ne, ina buƙatar su ne da gaggawa. Kada fa ka ɓata mun lokaci, ina jaddada ma.
Kawai an zo an ajiye ni a jeji, sauro ya cizo na aiki. To wannan aikin namu ma in baka riƙe Allah ba, wa za ka bi? Ko ruwa ba su kawo mun ba. Kai, na tuno ina da sauran katin ba ma zan kira Ibrahim sai tun da tafi. An yi wa da ba. Sai Oga Ibrahim Said, kwana biyu.
Gaskiya ne Ya'u, yau kuma ni ake kira da oga.
Mamaki kake?
To ai gani ne tun da muka fara aiki da kai baka taɓa kira na oga ba sai yau.
Eh to, ka faɗi gaskiya. Za ta iya ruɗin aiki ne yasa ban taɓa kiran ka da oga ba sai yau. Amma kowa ya san ai kai ogana ne Ibrahim Said.
To shikenan naji.
Yanzu ma ka gani jeji aka kawo ni. Wallahi sauro ya cizo na yake ko ruwa ba su kawo mun ba.
Dama ai aikin haka ya gada, sai dai a ci gaba da haƙuri Ya'u. Wata rana sai labari.
To shikenan. Haka na Ibrahim Said babu komai. Kar ka ga ban kira ka ba da wuri. Wallahi aiki ne ya shige mun gaba. Amma a koda yaushe ina tunawa da kai Ibrahim Said.
Ni ma haka take, wala aiki ne wa yasa ka ga ban kira ka ba. Amma ai kai kafi ni tunda kai ka kira ni. Wannan shine tabbatar mun da cewa ka damu da ni Ya'u. Kai dai ka riƙe gaskiya da riƙon amana Ya'u. A ci gaba da fafatawa, wata rana sai labari Ya'u.
To shikenan Ibrahim Said, na gode sai an jima.
Amma fa na ji kunya. Wannan yaron ban taɓa kiran shi ba shi ya kira ni. Su ofisa Abdullahi sun zo sun ajiye ni a nan gashi dare yi yake.
Wa yanzu ba su gama caje can gumma ne tun ɗazu ya jiran su muke ba wanda ya zo.
Kawai dai mu jira su, in dai muka yi minti 2 ba su dawo ba kawai mu tafi ofis.
To shikenan.
Kai! Shiru ne fa daga nan haka.
Kuma ka zauna maimakon ka zo ka faɗa mana kana kallo dare ya fara yi.
Ba sai na duba ba zan san babu kowa a wajen.
To kawai kar ka faɗa min maganar banza kar ka ɓata min rai.
To ko za ka da ken ne?
To haba ku bar mu man da abin da yake damun mu. Dole fa sai mun haɗa kanmu fa za mu ci riba.
Wai ina yawo ya tsaya?
Kar ka manta fa tun magarba muka bari a can wajen gidan ruwa, ya dai mu mai waya zo ya same mu.
To shikenan bara in kira shi. Hello yawo. Ka zo bayan gidan waya muna nan muna jiran ka yanzu za mu tafi. Maza maza fa ka zo yanzu kai fa muke jira kai sauri da Allah.
Amma wallahi kun rena mu hankali. Ka ku tafi ku bar ni a waje ba ruwa ba abinci ba kuma sauro ya tuzo na ki.
Kaga yawo don Allah kar ka tada mana da hankali ba manta muka yi da kai ba.
To wa ya kai mun ruwa ko abinci a ciki?
Kaga ya mu ma ba abin da muka ci da Allah kar ka dame mu.
Kuma sauro ba wanda bai ci za ba a nan wajen. Don mu ma yanzu haka mu ma wallahi tallahi damun mu yake.
Kai kuma ba haka ne. Je dai ofis.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Wai da Allah salan tambaye ka mana.
Ina jin ka, me tambayar ka?
Wai ka ji har yanzu ba fito da sarkin gida ba.
Eh mana, ai mu gaba ta kai mu saboda yanzu gidan ma yafi daɗi da aka maida shi sai.
Eh haka ne, ya kamata a ce a naɗa sarkin gida kafin yanzu.
Kai Sani Sani, menene naka da ka matsu dole sai an naɗa sarkin gida? Wallahi daga yau kuka ƙara zuwa ka kawo maganar sarkin gida. Idan kuma ba haka ba kai za mu naɗa, in ya so in ya fito duk abin da zai ma ya ma.
Faman asiri.
Kai ka san halin sarkin gida, kai za mu naɗa sai dai kama kai ya tittiƙe ka.
Ka lura sa ba ka ƙaunana, ba ka ƙaunana.
Yo duka zo ka damu mutane ka ishe mu wallahi. Ka dame mu wallahi, mu kai za mu naɗa Allah a gidan nan.
Gaskiya idan ban manta ba, ina garin bannan haka take, kai haka take ma. Maza maganin maza a inganta tsaro.
Bai kamata a ce ina da ku ba, na kai tsawon wannan lokacin a gidan yari, domin abin da yake gabana, gaba zaki, baya sayaki.
Amma ban gane da wa nake magana ba.
Dama na san haka zaka ce, amma kana magana ne da Kasim Ali.
Wai Kasim Ali, kai ne kake kira na wannan lokacin? Wai da kake gidan yara ina ka samu wayar da zaka kira ni? Kai fa saboda takunkumin da aka yi maka, ko ziyara ba addu'a kai ma ba.
Kar ka manta na san waye kai, kana da babbar damar da zaka iya fitar da ni daga gidan yarin nan. Domin kwanaki kaɗan ne suka rage mun a fitar da ni daga gidan nan a je a harbe ni. Dan Allah kai wani abu. Kada kwanakin nan su ƙarasa, kai wani abu.
Ka kwantar da hankalinka kamar ka fita daga gidan yari. Hukuncin da mai shari'a ya yanke a kanka, insha Allah ba zai yi aiki a kanka ba. Ina tabbatar maka da cewa hukuncin da za a zartar maka ba zai taɓa tabbata a kanka ba, insha Allah za ka fita daga gidan yari. Kada ka manta fa, mu ne tsaron ƙasar, saboda haka ka kwantar da hankalinka Kasim Ali, kamar ka fita daga gidan yari.
Wannan ita ce rana ta farko da zan fara aiki. Duk da Ibrahim Said ne ya fara wannan aikin, Allah ya bahi zai kawo ƙarshen wannan kes ɗin ba. A madadinsa an turo ni domin na ƙarasa wannan aikin da ku. Kowannen ku ina so ya faɗa min sunansa duk da ma an sanar da ni.
Ni suna na Ofisa Yau, ɗauka na 2018.
Ok.
Ni suna na Ofisa Sani, ɗauka ta 2019.
Ok.
Ni suna na Ofisa Kamilu, ɗauka ta 2000.
Masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara haɗin kanmu. Akwai wani mai magana bayan gabatar da kai?
Ina da magana yallaɓai.
Ok, ina jin ka.
Magana ta gaskiya yallaɓai. Dole sai mun kasance tsintsiya ɗaya. In ba haka ba za mu ke tufka ta baya tana warwarewa. Yanzu idan ka dubi inji, sashe yana taimakon sashe ne. Idan babu noti ɗaya duk mun ƙanƙantarsa, to injin baya ba da haɗin kai yadda ake buƙata. A nan yana nufin duk ma'aikacin da ya ba da shawara a yi amfani da ita duk mun ƙanƙantarsa.
Gaskiya ne Ofisa Ya'u, ka bani mamaki. Ni amfani da wannan shawarar da Ofisa Ya'u ya bamu. To akwai wani mai ƙarin bayani bayan Ofisa Ya'u? To ku sani aikina ya bamban da na Ibrahim Said, saboda haka ku kiyaye.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Kasim Ali, albishirinka.
Goro.
To ni fa kwana na kusa karewa cikin gidan yarin nan. Dan yau za ku fita ni daga cikin gidan nan ma.
Haba dai.
Allah.
Kamar dan ni.
Kamar ya kace dan kai. Kuna tsare ma wani abun ne?
A'a ba haka ba ne ba. So nake idan ka fita akwai wani yaro na da nake son haɗa ku da shi, akwai wani aiki da zana baku.
To shikenan. Babu damuwa.
Yanzu kafin a fitar da kai, bari in kwatanta maka daidai gurin da za ku haɗu da shi. Duk abin da ake ciki idan kun haɗu da shi zai sanar da kai. Bala, kada a samu wata matsala.
Insha Allah Kasim Ali ba za a samu wata matsala ba.
Mustapha kana jira? Wai kwana nawa ne ya rage a kashe Kasim Ali? Kwana 2 ya rage. To ku sa ido a kan shi domin yana da haɗari sosai. Ni fa na fi ku sanin wane ne Kasim Ali. Don haka ku sa ido a kansa, yana da haɗari. Abin da na ce shi ne za a yi. Ku tabbatar da kun sa ido a kan shi har tsawon kwana 2n nan a harbe shi kowa hankalin shi ya kwanta. Sai an jima. Tun da kwana 2 ne ya rage a harbe ni, kawai bulokin ɗin lambar su zan yi. In ya so a kashe shi ma kowa ya huta. Dan ba zai yi ban ɗaurewa ɗan ta'adda gindi ya dinga abin da ya ga dama a ƙasa. Idan dai bulokin ɗin ya kira ni ya ji shiru, kaga dole ya rabu da ni. Kasim Ali ka shigo hannu daga yau sai dai labarinka. Cin amana ɗan ta'adda ai ba wani abu ba ne.
Kaga Ofisa Sagir har yanzu bai zo. Shi yasa na ce Ofisa Ibrahim Said ya fi shi iya aiki sosai sosai.
Haka dai kake cewa ya'u. Har yanzu dai bai kwanta ma a rai ba ne ba shi yasa.
Ya kamata ku ke yin magana a hankali. Yanzu idan ya ji ku kun ga ba zai ji daɗi ba.
Haba Sani, kai ma ka san halin yawo. Ba shi da aiki in ba magana akan Ibrahim Said ba. Kamar Ibrahim Said shi yafi kowa iya aiki a duniya.
Kaga Kamulu, kar ka faɗa min maganar banza.
Ku ba wanda ya isa ya ga muku magana ku yadda.
Yalla bai.
Na ji ana wata hayaniya, me yake faruwa ne?
Babu abin da yake faruwa yalla.
Wannan magana da zan gaya muku ita sirri domin ba kowa ba ne ya san da ita.
Muna jin ka yalla bai.
To gobe idan Allah ya kai mu za mu je gidan kaso na Kwari, za mu ɗauko Kasim Ali. Daga nan ba kotu za mu wuce da shi ba. Kawai za mu wuce wajen da za mu je mu harbe shi.
Domin idan muka maida ya kotu, to komai zai iya faruwa. Dama ya riga da ya damu al'umma. Da zarar mun harbe shi, kowa zai farin ciki. Babu wanda zai kalubalance mu. Saboda haka kowa ya fito da wuri domin kar a samu wata matsala. Idan magana nan ta fita waje, to daga cikin ku ne. Saboda a cikin ma'aikata ana iya samun munafukai. Ma'ana sojan gona. Idan wannan labarin ya fita, to a cikin ku ne wani ya fitar da wannan magana.
Sai nake tamkar na bi kowa farin ciki da jin wannan labarin, yallaɓai.
Kamar ya kenan?
Dama na daɗe ina dakun wannan ranar ne, yallaɓai. Ana kashe Kasim Ali. A ranar ma ni zanar taya buri na ya cika, yallaɓai. Ko da ba fansho da giratuti.
Kai ko ni, ani na fi kowa farin ciki saboda mutumin nan azzalumi ne.
Abin da yake cikin zuciya da ya fi naku, shi yasa ba zan iya furta abin da yake ciki ba.
To dan Allah ku ba mu haɗin kai, a fito da wuri domin zuwa gidan yari. Dukkanin wanda kuka gani yayin da muka ɗauko Kasim Ali muka taho da shi ba ku yarda da shi ba, ku sanar da ni. Domin Kasim Ali yana da manya a ƙasa kamar yadda nake jin labari. To kun ga kuwa komai zai iya faruwa yayin da aka fito da shi daga gidan kaso. To saboda haka kowa ya mai da hankali. Wannan dalilin ne yasa na tara ku a wannan waje. To sai an jima ku.
Sai an jima. Bayan an kashe Kasim Ali, sai na tattaka gawar shi.
To me yasa?
Saboda ban taɓa ganin ɗan ta'adda marar imani kamar sa ba.
Ku dai mu mai da hankali mu kawo ƙarshen wannan kes ɗin, kada mu ma a mana transfer.
Amarya, gobe za mu je mu fito da ni, kuma sai a mana transfer.
Muna mamaki ne, a yanzu yanzu nan za a iya ma transfer kuma dole ka tashi.
Kuma fa bayan da zan yi, haka ne fa.
Ci gaba da addu'a wa Bisa Kamalu don a ƙarasa wannan kes ɗin da mu. Ko ma samu lambar yabo da samun hutun mako guda.
Jami'in tsaro.
Tun ɗazu nake jiran, amma har yanzu ya ki zuwa. Amma bari in ɗan ƙara mai lokaci.
Jami'in tsaro shi ke ba da tsaro ko gurin ba da horo.
Wai me ya tsare ka? Tun ɗazu nake jiran ka. Yana da riski. Anytime jami'ai za su iya zuwa gunnan. Jiran ka nake, me ya tsare ka?
Umar Jaba, da Allah ka haƙuri. Zancen da Kasim Ali ne mun wallahi ban gane ba. Isa karatu ba ban zo wallahi.
To shikenan, komai ya wuce. Da fatan Kasim Ali yana cikin ƙoshin lafiya.
Kasim Ali ya cikin ƙoshin lafiya, Umar Jaba.
To daman haka nake buƙatar ji. Babban dalilin da Kasim Ali ya sa haɗa ni da kai, aikin da za mu yi yana da matuƙar haɗari domin za ka iya rasa rayuwarka.
Insha Allah hakan ba ta faru ba, Umar Jaba.
Da kwa na fi kowa farin ciki, gobe idan Allah ya kai mu za a fito da Kasim Ali daga gidan yari. Kuma babu inda za su wuce da shi sai dajin kura. Da sun kai shi babu abin da zai faru, za su harbe shi ne. Yanzu dabarar da za mu yi shi ne kafin su shiga dajin za mu riga su shiga. Suna shiga mu kuma mu farmake su.
Amma ban karɓi numfashinka ba, amma taya ka san dajin kura za su kai Kasim Ali?
Sabon ɗan sandan da aka kawo ya ci gaba da bincike akan Kasim Ali bayan an ɗauke Ibrahim sai. To dama tun da aka kawo shi ina bibiyar. To shine na ji yana waya kan cewa ga inda za su kai Kasim Ali su harbe shi, don ko kotu ba za su maida shi ba. Da wannan nake jin ƙarfin gwiwar dajin kura za su kai su harbe shi. Da kunne na na ji, ba wani ne bai gaya mu, balantana in ce za a iya yaudara.
Tabbas kana da gaskiya.
Ƙoƙarin da za mu yi, kada su riga mu shiga dajin nan, domin idan suka riga mu shiga dajin nan komai ya lalace. Dan an jima za mu je Jan Bulo mu karɓo wasu bindigogi, za mu yi atisaya da kai. Da fatan ka iya bindiga.
Ƙwarai kuwa, na iya bindiga.
To idan an jima mu haɗu a Jan Bulo.
To shikenan, Umar Jaba.
Gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari, gidan yari.
Ku yi da jikinku, in ba ku yi da jikinku ba yau ba za ku samu dambu ba.
Wai ni Faruku zai kashe wa waya. Tabbas ya ci amana ta. Dama duk abin da ya faɗa roman baka ne. Shalom, Umar Jaba, kun haɗu da Bala Dangaja? To maza maza ku je jejin ku, dan ni ma yanzu nake tunanin za a fitar da ni. Idan muka riga ku shiga dajin, to fa komai ya lalace mana. Ok, to shikenan, shikenan.
Jami'in Jami'in tsaro, jami'in tsaro.
Mun zo za mu tafi da Kasim Ali.
Ok, babu damuwa, amma za ka saka mana hannu a cikin
Ko gurin ba da horo.
Yanzu bara na je gurin ofisa in charge ne sun yi saka hannu sai mu zo ba ku. Yalla bai, an zo a tafi da Kasim Ali ne, ni ne na kawo maka wani takardar ka sa mana hannu.
Ok, ya cika mako 4 ke.
Eh, yalla bai.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro.
Ok, to shikenan, bara na fito maka da shi. Kasim Ali kake kowa ne in wannan da lafiya da.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro, ko gurin ba da horo.
Ofisa, to gashi nan an da kai.
Ok, na gode.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro. Jami'in tsaro, jami'in tsaro.
Bala Dangaje, da zarar sun shigo kawai farmaka su zami.
Umar Jaba, kai dai bari, naka wasa ne, wai dai su shigo, ka ga dami da su, amma wani hanzari ba gudu ba, a cikin bindigunan namu ba bullet, da fatan ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama ba bullet a cikin bindigun nan?
Kar fa ka manta, a cikin atisayen da muka yi jiya, duka bullet sun ƙare, sai bindigar babu nauyi, wannan shi tabbatar mun da ba bullet a ciki.
Ai ni a tunanina na ɗau akwai sauran bulika hurhuɗa a cikin bindigun nan.
Ka daina ma wannan tunanin, komai ya lalace mana yanzu.
Ka san me za a yi? A yanzu idan muka ce za mu koma gida mu ɗauko wasu bulukan, kafin mu dawo za su iya kawo Kasim Ali cikin dajin nan su harbe shi. Don haka gwara mu tsaya a gwabza.
Kana nufin ba sa harbe mu ba, tunda suna da bindiga a tare da su?
Kada ka manta, shi jami'in tsaro baya harbi har sai an bahi dama. Kuma na tabbatar da cewa bullet ɗaya aka bahi a domin su harbe Kasim Ali. Idan kuwa suka harba bullet sama da haka, to fa za su samu babbar matsala.
Kuma wannan gaskiya ne Umar Jaba, kawai mu saurari wannan zuwan nan.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro, shi ke ba da tsaro.
Bala Dangaje, sun dakatar da hifa. Yanzu ka ga da bindiga ce sai dai wani labarin ba dai wannan ba. Amma yanzu a hakan za mu farmake su.
Kana ji? Bari ya fara farmaka wancan ɗan sandan. Tunda ba shi da damar da ya harbe ni. Tunda bullet da yake da shi shine na harbin Kasim Ali.
Jami'in tsaro.
Alo, yalla bai. Mun zo, umarni muke jira kawai. Eh, ga ma a cikin dajin. Kawai umarninka muke jira. Eh, su Umar ne suka ja mota suka koma da ita. Mu muna cikin dajin.
Bala, ka ga waya yake. Kafin ya gama wayar nan kai sauri ka je ka mai zuwa ɗaya.
Ok, yake ne ya anjima yalla bai. Ka mutu a banza.
Bala Dangaje fa ya rasu. Don wannan takun da ya mai wallahi sai ya mutu. Tab, anya ko zan je kuwa, amma fa ni da mai gida Kasim Ali amana ce. Kawai zuwa zan yi.
Ranka daɗe, wannan fa ya mutu.
Ai na sani, za ta iya yiwuwa akwai wani alaƙi. Kar ku saki jikin.
Wannan gaskiya ne yallaɓai. Za ta iya yiwuwa suna da yawa a cikin dajin nan.
Dole ba sai dai kowa kasance cikin shiri.
Saboda ta ko'ina za ka iya ganin su, sai dai mu farmake su da ƙarfin jiki. Tunda ba mu da damar harbi. Bullet ɗaya gare mu kuma yi ne na kashe Kasim Ali.
Wannan gaskiya ne ya.
Sai ku kasance a hankali. Ofisa Kamulu da Ofisa Sani, ku zo ku janye wannan.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro, jami'in tsaro.
Ku jaye ta cikin ƙaya, mutumin da bai damu da damuwar al'umma ba. Mutumin da ya mutu ku jaye yau kuka aiki irin wannan. Kai, matsalar aikin tsaro sai an baka dama. Ya kamata a kira mu a bamu dama mu harbe wannan mu koma ofis.
Wannan gaskiya ne ranka daɗe. Mun ranar da nake son gani kenan.
Ni kuma dama bani da wani buri. Idan an kashe Kasim Ali, in tattaka gawarsa.
Ni kuma da zarar an kashe shi in zana ritaya ma ba ruwana ba abin da zai dame ni. Saboda na rage mugun iri. Ko ba fansho ba giratiti.
Ku da ku taya mu da addu'a a bamu dama harbin nan.
Na ga wani maganganu suke a tsakaninsu. Bari in je kawai in farmake su.
Ka mutu kare. Kuna ina ne? Idan kun isa ku mazaje na ku fito mu gamsa mana. Ba kuna fitowa da ɗaya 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 ba kamar yadda na fito nan.
Yalla ba ina ga fasu biyu ne. Domin da suna da yawa da sun fito mun gwabza da su. Tunda sun ga muna musu ɗauki ɗaiɗai.
Kuma wannan gaskiya ne Ofisa Sani.
Jami'in tsaro, jami'in tsaro.
Yalla bai. Eh, muna cikin dajin. Ok, mu harbe yi? Na gode yalla bai. An ba mu damar harbe Kasim. Kai, nutsu! Menene gurinka na ƙarshe, Kasim Ali?
Albishirin da zan maka shine na ƙarshe. Bindigar ka babu alburushi a cikinta. Kaga kuwa baka da damar da zaka kashe ni yanzu.
Kasim Ali ya yi wannan furici ne ba don komai ba, sai don ya yawo da hankalin Ofisa Sagir. Shi kuwa Ofisa Sagir take yanke hukuncin da Kasim Ali bai taɓa tunani ba.
Babu alburushi a cikinta.
Ofisa Kamulu, Kasim Ali ya rasu, ka je ka cika burinka.
Ba sai ka faɗa ba Ofisa Ya'u, yanzu ko zan cika.